Kano ranar da aka yi waɗannan zanga-zanga. To, farkon abin da za mu ce shine duk wani mutumin Kano wanda ya san Kano ya san mutanen Kano ba masu fitina ba ne. Mutane ne rayuwarsu, su karatunsu, su kasuwancinsu, su harkokinsu shine a gabansu. Duk sanda aka yi rigima a Kano, waɗansu ne suka zo suka assasa sawa aka yi. Ban taɓa ganin rigima a Kano wacce ba wasu ne suka zo suka shirya, suka ba da kuɗi, suka fara ta ba. In ta fara, to wannan kuma akwai rigima da yunwa da wahala da almajirai da marasa shi su samu dama su je da ɓata gari su yi abin da za su yi. Yanzu ko haye-hayen nan da muke a yayin sallah, sai a yi haye-hayen nan duk a gama ba a komai ba. Amma ran da 'yan siyasa suke son rigima, sai ka ji an yi sare-sare. An yi saboda sun zo da 'yan daba sun shirya a yi rigima, sawa ake yi. Kuma abin da yawancin masu kuma 'yan siyasa ne. Abin da za mu faɗa shine, na farko, 'yan siyasa su rarrabe tsakanin siyasarsu da al'umma. Kowa yana da ra'ayin yayi jam'iyyarsa, ko jam'iyya ce ta gwamnati ko jam'iyyar adawa, ya zo ya ƙaddamar da manufarsa ga al'umma, al'umma su zaɓi wanda suke so. Amma kuna son ku jagoranci al'umma ko ku shugabanci al'umma, sannan a kashe su, a raunana su, a lalata musu dukiyarsu, mutanen da kuke da'awar kuna so, wallahi ba da gaske kuke yi ba. Ba don al'umma kuke siyasa ba. Siyasa, in mutum na siyasa, ya yi ta don al'umma, in don al'umma yake. Babu wani ɗan asali na Kano, ɗan halal da yake siyasa saboda Allah da zai yadda da hannunsa a zubar da jinin mutanen Kano, ko a lalata Kano, ko a tada hankalin al'ummar Kano, ko a lalata mana al'adunmu ko addininmu. Waɗannan abubuwa ne waɗanda Turawa suke cewa no go areas. Mutanen da kake so kai za ka kare. Ko da kana adawa, za ka taimaka wa shugabanni a wajen wannan. Su kuma shugabanni su ne aula don su Allah ya ba wa amana. Wanda ke cikin gwamnati idan ya ɗauki wannan matakin ya ci amana, saboda shi aka ba amanar ya kare rayuwar mutane, dukiyarsu. Abin da yasa nake faɗa wannan, duk yawanci irin wannan waɗansu abubuwan an san su, amma saboda mujamala, saboda diplomasiya, wato ba a fitowa ƙarara mutane su fahimta. Dole al'umma su fahimci cewa fitina sa ta ake yi, kuma mu yi wa 'ya'yanmu da matasanmu nasiha su daina yadda ana amfani da su a wannan abu. Yanzu waɗanda suka zo Kano suka haɗa wutan nan, wataƙila ma ba sa cikin garin. Wani ma yana waje, wajen ƙasar. Amma yaran su aka bari a ciki. Wasu suna ɗaure, wasu na hannun 'yan sanda, wasu sun tafi lahira, wasu suna asibiti, wasu an raunana su har abada ba za su tashi ba. Me amfanin wannan? In ana rigima da gwamnatin tarayya, ina ruwan in ma zanga-zanga akan policies na gwamnatin tarayya, yaya mutumin da yake zanga-zanga akan abin da gwamnatin tarayya ta yi, yana neman gyaran rayuwar al'umma, me ya haɗa shi da ƙona kotu? Me ya haɗa shi da ƙona communication center?
Mai ya haɗa shi da ɓalle titi? Wannan gwamnatin tarayya aka yi wa ko mutanen Kano aka yi wa? Saboda haka duk wanda yake son tashin hankali a Kano maƙiyin Kano ne. Kuma ko ya ce yana son Kano ko yana son shugabanci, ƙarya yake yi. Hakimai da dagatai ba wai sai irin wannan ba za a jira misali sai zaɓe ya zo ko wani abu ya zo, wanda ko a cikin ko da yaushe ai ta faɗakar da mutane, a nuna musu cewa waɗannan mutanen duk wanda ya zo ya nemi a yi tashin hankali baya ƙaunar Kano. Kuma Kano ci gabanta muke so. Sannan ko muna so ko ba ma so, a yanzu abin da muka fahimta akwai mutane waɗanda ba 'yan Kano ba ne, ba abin da suke so irin su ga an karya Kano. Saboda irin abubuwan da ake wa Kano ba a yi wa kowa. Ba a yi wa kowa. Daga gani mu ake so, Kanan ake so a karya, Kano ake so a lalata. Idan 'yan kasuwanmu ne so ake a karya su, idan sarautarmu ce so ake a karya ta, idan malamanmu ne so ake a ɓata su. Ya kamata mu buɗe idonmu, mu fahimci wannan ba kuma yanzu aka fara ba, tuntuni an daɗe ana wa Kano wannan hassadar. Abin da yake riƙe Kano shine mutanen Kano. Kamar yadda nake cewa Kano duk yadda za a yi, insha Allahu ba za a samu nasara a kanta ba. Kuma duk abin da aka yi mana, duk wahalar da muka shiga, an yi Maitatsine mun gani a Kano, ba abin da ba a yi ba. In Allah ya yarda Kano za ta girgije kuma za ta dawo, ba yadda za a yi da ita. Amma ba ma so, kuma ba za mu zauna a yi mana ba. Saka ina fata bayan abin da kuke cewa ana cewa remote and immediate causes. Bayan abin da aka yi a August ɗin, a duba dai sauran abubuwa da suke jawo wannan. Duk garin da Allah ya wa ɗaukaka kamar ɗan adam ne, yadda mutane suke hassadar ɗan adam ana hassadar garin. Yau in aka ce wane ne mutumin da ya fi arziki a Afirka, sai a ce ɗan Kano ne. Wane ne na biyunsa? Ɗan Kano ne. Sauran mutane ba daɗi suke ji ba. Ba daɗi suke ji ba. Za a so a karya mutanen nan, kuma in an karya su ba wai don su ba ne, Kanan ake so a karya. Kuma sai ka ga da akwai cikin mutanen Kanan da akwai mutanen mu wataƙila za su je su taimaka, ba su san cewa ƙarshenta ba don su ake ba, don Kano ake. Sai aka wayar da kai ga wannan. Sannan kuma harkar tattalin arziki da talauci da muhimmancin mu fahimci cewa akwai yunwa a gari, akwai wahala a gari. Masu arzikinmu su fito su taimaka a rage raɗaɗin wannan wahalar. Shi ma zai taimaka saboda in an fara fitinar yaran nan sai aka ba mutum naira 1,000 ko naira 2,000. A kan wannan sai yaro ya je jefa kansa cikin haɗari da rayuwarsa. To me ya kawo wannan banda talauci? Haka muna roƙon Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, kuma muna fata za a ci gaba da addu'a. Mu dai muna yi, muna sawa a yi, kuma kowa ya sa a yi. Garin nan akan addu'a aka gina shi. Akan addu'a Allah yake kare shi. Kuma ita ce gaba. Malamanmu duk abubuwan da ake yi, gidajen malamai masu naƙulƙula na gado, na tsari, na tsare Kano duk inda ake, ba sai an nemi malami ba, sai an bashi kuɗi ba, a fito da su a yi wa garin nan addu'a ta kariya da kaɗe fitina. Muna farin ciki an yi zaɓen nan na ƙaramar hukuma ba a yi wani abu na tashin hankali ba. Don mun samu damuwa da abin ya taso, mun ga abin da aka yi a Rivers, yadda abin ya taso da odoji, mun yi tunanin za a samu tashin hankali, amma alhamdulillah Allah ya tsare. Muna fata Allah ya ci gaba da tsare mu.